Kowa so yake kai dancing to his tune, ya kaɗa maka ganga kai rawa daidai da irin kiɗan shi. Ina fata an gane. Amma ba shi cikin tsari jama'a a ce ɗan sanda ko mobile police ko soja ko kuma road safety ya ce maka yi parking ko sa seat belt ko kuma ina kaza, ka faɗi bakan magana, ko kuma ka ce ba za ka yi parking ba, ko kuma a ce ka yi parking ka kafe a nan kana jiran a zuwa abin nan. Saboda haka ya kamata jama'ar mu kanku ya waye akan waɗannan abubuwan. Na'am, duk abin da ya saba dokar Allah ba za mu bi shi ba, ba za mu bi shi ba. Amma abin da bai saba dokar Allah ba fa, su ne muka yi muku darasi na musamman a wannan wurin. Ku je ku saurari kasusuwan mu demokuraɗiyya. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Sannan wannan ya yi tambaya dangane da rushe a gidan Muhammad Yusuf da sauran abubuwa wai da aka wawashe na dukiya da sauransu, ko wannan yaya yake a shari'a? A ai yaƙi ne ya tayar, aka kuma tayar mishi da yaƙin. Shi ma da ya yi nasara haka zai rushe waɗanda ya so ya abin nan da gidajensu da masallatansu da hukumominsu da makamantan haka. Don haka implication kenan na yaƙi dama, ko ka ci ko a ci ka. Idan ka ci, ka ci, ka ci abin da wannan da ka ci ya mallaka. In aka ci ka, an ci ka, an mallaki kuma an ci abin da ka mallaka. Ina fata an gane wannan. Iyakar wannan magana kenan. Don maganar daga ƙarshe na cewa to yanzu misali za a iya dawo da iyalan shi wannan wuri da sauransu da makamanta. Yanzu waye zai fito ya identifying kanshi ya nuna cewa shi iyalin Muhammad Yusuf? Sirikin shi zuwa ya ce gashi gashi, ya kai kanshi zuwa ga shehu, shehu ya ce mishi a ya kai kanshi zuwa ga 'yan sanda, nan take suka harbe shi. Haka ne ko ba haka ba? Mahaifin matar shi. Eh, na'am.
A yan uwa, ku yi haƙuri, duk da cewa malam ya ɗauko bayanai, ina son a ɗan bani dama in ce wasu abubuwa dangane da wannan.
Na'am, bismillah.
Saboda Allah maɗaukin sarki yana cewa wala yunabbi'uka.
Na'am, mithlu khabir.
A makonni 2 ko kwana 10 akwai wanda ya samu kansa a Maiduguri a cikin ku? To kun ga kenan kusan gaba ɗaya in dai gani da ido ne, kusan ni ne kaɗai zan iya cewa zan iya baka shaidar abin da ya faru a Maiduguri.
Na'am, mako 3 da ni da suka wuce ina Maiduguri.
To na'am.
Na'am.
Bayan dawowarka abin ya faru.
Na'am, haka.
A hakikanin gaskiya ya 'yan uwa, wannan zan sake cewa Allah ta'ala ya saka mal alkhairi. Wannan haɗuwa muna fatan za ta wanke zukatan 'yan uwa, domin da yawa su mutane ba su san menene hakikanin abin da ke faru, kasancewa su suna da nisa da wuri. Akwai wani kwamiti na da'awa da muka samar sakamakon fitinan da'awar da Muhammad Yusuf ya zo da ita a Maiduguri, yana ta jan ƙananan yara matasa da waɗanda suka gajiye karatu ko ma ba su yi karatun ba. Muka sa masa suna Balagul Mubin. Ya zo ya fita ya je jihohi kamar guda bakwai ziyara, mu ma mun bi bayan haka ɗin. To duk inda muka je muna gaya musu ba mun zo muku da wani ilimi da wasu dalilai da suke nuna ɓannar da awarsa wacce malaman da kuke tare da su ba su da ita ba. Sai dai na kusa yakan fi sanin halin makoci fiye da makoci na nesa. Za mu iya gaya muku wa'insu haƙa'iq waɗanda suke suna shaida ne gata shi karan kansa in yana nan bai isa ya musanta ba, sama da yadda su malaman da suke gaya muku dalilan shari'a na rushewar ɓannan fikirarsa za su iya gaya muku. Akwai wani karatu da muka taɓa yi a Maiduguri, na yi wani ƙalubale na ce a je a gaya masa in ya isa ya zo baina jama'a mai rantsuwa ya ce haka bata faru ba. Malaman nan Allah ya saka masu alkhairi, kowannen su ya ambaci zamansa da Muhammad Yusuf na wasu shekaru. Zamana da shi ya wuce wannan ne, domin zamana da shi ina lissafa tun daga 1993 muka fara sanin juna da shi, kusan shekara 16 kenan da suka wuce. Mun fara haɗuwa da shi ne sakamakon wata gwagwarmaya da ta taso a ƙasar nan, wacce tushenta, cibiyarta, gidanta har yanzu ba sai na faɗi sunan garin ba.
A faɗi, faɗi malam, faɗi.
Ga mu a cikin garin.
A faɗi ne.
Garin Zaria.
Yawwa, wace da'awa ce?
Ibrahim Zakzaky, wacce yake mata kirari da cewa wannan kira fahimta ce daga Allah, haka kuma amsa kiran wata falala ce da baiwa da Allah yake yi ga wasu daga cikin bayinsa. Sai mu tsimu akan cewa Allah ya muna falala mun bi. Ita ce abin da ya fara sani na da ainihin Muhammad Yusuf. Bayan tafiya ta yi tafiya da duk an bar wancan shirme da bankaura da hauragiya, wanda ko a nan gidanta ma an kashe ta, ballantana a wayan wurare, ko ba haka ba? Don jagoran tafiyan da kansa kwanan nan ya zo na ce ina mamakin mutum yana cewa karatun boko kafirci ne. Kun ji shi a media yana faɗa. Da ido na na ga mutumin da ya yaga certificate nashi na BUK, har na ji haushi, ina ma da hannuna zai iya kaiwa Sokoto a wancan lokacin, saboda ni asalin ɗan Sokoto ne, in ɗauko certificate ɗina na secondary school wanda Secondary school a 1988 in yaga, ni ma a yi min ihu da kabbara kamar yadda aka yi masa, dan na ga ya zama gwarzo.
Kai ma ka yaga.
To Muhammad Yusuf a karon farko, hakikanin gaskiya, bayan duk barin wa'yancan ɗin, na farko dai duk waɗanda suke cewa wai yayi dangantuwa zuwa ga wasu malaman sunna a baya ko kuma yayi zama cikin ƙungiyar Izala, duk gaba ɗaya ƙarya ne wannan. Babu alaƙa san san sam tsakaninsa da wani malamin ƙungiyar Izala, ballantana wani mashahurin malamin sunna a baya. Sai dai wani abu ɗaya, cewa tunanin kafircin boko asalin mahaifinsa yana da shi, haka ne, amma shi tashin safar na farko na da'awa bai da wannan tunani ne. Akwai lokacin da kai masa ziyara a gidansa, na tarar da shi da wasu matasa guda uku da kowanne sai na ambaci sunansa. Ɗaya daga cikin su ana ce masa Aminu Mai Dala, ana ce masa Aminu Tashe, wanda yana daga cikin wanda wannan ribibin ya haɗa da su hashi ɗin ma yanzu wasu suna tunanin ko ya gudu ko an kashe, Allahu alam. Na biyu daga cikin su ana ce masa Grema Trap, ɗan gidan tsohon SSG mai rasuwa na jihar Borno, ya bar wannan abin ya dawo baya. Na uku daga cikin su ana ce masa Muhammad Sharif, shi ma matashi ne haziki, ɗalibi na jami'a a wancan lokaci, ya watsar, daga baya ya dawo daga da'awar ya sake komawa. Kwana 2 bayan sassautawa wannan rikicin ya kai min ziyara a gida, na tarar da su su uku sun yi wa Muhammad Yusuf ƙawanya, suna ta gwagwarmaya da shi akan boko kafirci ne, haramun ne, ba maslaha gaba ko baya. Shi kuma ya dake akan a'a. Ina zuwa sai ce yauwa, ni ban yi boko ba, ga wanda ya boko, ku je ku tattauna da shi. Na ba su lokaci su zo kofan gidana ranar Talata, suka zo kuma muka yi ta bugawa da su, dukkan su ba wanda ya yadda, wanda wannan abin ya bunƙasa har zuwa waccan hijira ta kanan da aka yi a cikin jihar Yobe har izuwa wannan lokaci. A taƙaice yan uwa, abin da ya faru a Maiduguri a wannan karo musiba ce, bala'i ne ba ƙarami ba, kuma ba abin da ya jinyo mana shi face sai kaucewa koyarwa Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa na ce haka, Qur'ani cike yake da ayoyin da Allah ta'ala ya yabi ilimi da malaman ilimi. Hadisan manzon Allah ingantattu cike suke da yabon ilimi da malaman ilimi. Ya jama'a, ko da muminai haka gama gari, ko da ba mu san siffarsu ta ilimi ba, hadisi ya tabbata manzon Allah yana cewa ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzur, wani lafazin ya tabassaru bi nurir rahman. Ku ji tsoron hasashen mumini wanda yake mutum nagari mai kamun kai. Jama'a, mu yi taka tsantsan akan wannan, to ai taka tsantsan. Balantana malaman da suka share shekara 20, 30, 40, 10, 15 suna gwagwarmayar da'awar sunna a ƙasar nan tun ba a so har aka zo ana so. Tun malamin sunna yana abin kyama har ya zamanto ina ganin application na matan da suke son shi aure ma in an lulluɓe shi da shi za su iya lulluɓe shi saboda ƙaunar sunna da ake yi, ko ba haka ba? Ta kai gaba daman ka bayyana sunna suka dage, amma Allah ya makantar da su, ya kurmantar da su, ya toshe zuciyarsu, su kasa fahimtar gaskiya gaba ɗaya sai mutum ɗaya. Duk yabon da Allah ta'ala ya ma malaman nan ya zama duk mutanen banza ne, har yana cewa fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, alhali mutanen banza ne sai mutum ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana wa'annan su suke gadon annabawa da manzanni, duka mu watsar mu ce sai mutum ɗaya. To sakamakon saba ma wa'annan sahabban manzon Allah ga matsayinsu da manzon Allah yake cewa game da su, ku ƙyale su. Yace fa wallazi nafsi biyadi law anna ahadakum anfaqa misla ahadin zahaba, misla uhudin zahaba, ma balaga mudda ahadihima wala nusifi. Sai ga su sun zo saboda saba wani umarni ɗaya na manzon Allah, ba da gangan ba fa, ba da taurin kai ba, iya fahimta ce ta jagoransu a wannan lokaci. Mai Allah ya jarabe su da shi a Uhudu, sanannen abu ne da Qur'ani ba mu labari a Suratu Ali Imran. To ta ya za a yi duk waɗannan abubuwan Allah ya ta'ala ya ambata su kuma mu saba musu mu zauna lafiya? Mutanen nan a ce gaba ɗaya mutanen banza ne, a ɗauki mutum ɗaya wanda bai da gashi Malam Aminu na ambata mana abin nan nashi na karatu. Saboda haka wannan abin da zai ƙara nuna mana yadda da amincewa da malaman sunna. Ba an shirya wannan zama ba ne don tozarta Muhammad Yusuf, domin al'amarinsa ya riga ya wuce, yanzu yana ƙarƙashin mashi'a ta Allah. A bisa aqidat ahlus sunna wal jama'a ba za mu ce kafiri ba ne, dan wuta ne, khalidan mukhalladan fin nar, la. Mu dai mun san cewa ya tafi akan tunani da fikira da take ba daidai bace ba, kamar yadda malam ya ambata. To malaman nan da suka dage suka yi ta ambata mana cewa haka aka dinga suka su da cewa hasada suke yi, sun ga ya taso yana da jama'a, 'yan gwamnati ne, suna gudun mutuwa, suna son duniya. Yau ga gaske su ta bayyana, yau ga gaske su ta bayyana. Shata ɗan jihar Katsina ne. Ba wai ina son in kafa mana hujja da maganar Shata a addini ba, amma malamai magabata suna kafa hujja na maganganu irin su Imrul Qais a cikin littattafansu inda ya dace da abin da suke so. Shata ya taɓa cewa iyan Zazzau ne ko menene, ya ce zai zama sarki, ko shi ne ko menene, lokacin yana mene, iyan birni ne ko menene, ya ce na ce zaka zama sarki, sai aka ce zancen giya ne yayi. Lokacin da ya zamanto sarki ya ce to ga zancen giya ya zo daidai da na malaman birnin Zazzau. Ba haka ya faɗa ba a waƙarsa? Mu ƙara suka da malaman da Allah ta'ala ya ba mu.
An shirya wannan ne don a wanke maka tunaninka, karka ɗauki cewa wani gwarzo ne ake faɗa da shi, kuma don a kawar da sake zuwan wa'yansu su je su nasa ƙwaya-ƙwayin da za su sake ƙanƙashe irin wannan mummunan fikira. Gata a tarihin da'awa ba a taɓa samun da'awa da take akan manhaji na gaskiya ba, kuma Allah ya tumɓuke ta gaba ɗayanta da jagororin.